Samu matsaloli da yawa, insurgency da sauransu. Sai aka zo aka samu mutane wanda ma sana'ansu, idan ka ce musu meye sana'a, sai su ce mu ai 'yan sare itace ne. Sare itace ba sana'a ba ne, amma shuka itatuwa sana'a ce. Har ga Allah, sare itace wallahi ba sana'a ba ce, amma shuka itatuwa sana'a ce, wanda har yanzu kamar yadda na faɗa, a hadisance ma akwai albarka. Muna da itatuwa ga su kusan 500. Ina son ba da bayani akan kowanne a gurguje. Cashew, duk mun san cashew da kuma amfaninsa, amma amfanin cashew guda ɗaya wanda ba sani ba, yanzu haka idan yaro yana da masassara, idan aka samu wannan lamban kamar yadda yake guda uku, aka sa ruwan zafi ya yi zafi sosai, aka bar shi ya yi sanyi, aka ba yaron, cikin minti 10 insha Allah yaro zai miƙe. Cashew kenan amfaninsa. Sai kuma zogale. Muna ta wasa da zogale ƙwarai da gaske. Zogale yana da sinadarai wanda abin ban mamaki, kamar mu da muke fannin agriculture. Akwai abin da ake cewa calcium. A cikin madara ana samun calcium kamar kashi 3. A cikin zogale ana samun calcium kamar kashi 19. Wato akan ka sha Peak milk guda ɗaya da kuma ka dafa dogo zogalen nan ka sha, ka dafa zogalen ka sha, zai baka amfani a jiki fiye da gwangwanin Peak milk ɗaya da ka sha. Na biyu kuma akwai abin da muke cewa iron, sinadarin da yake sa jinin jikin mutum. Ba Bulama cire. Akwai abin da ake cewa iron, shine sinadari wanda yake ba mutane jini a jikinmu duka. Yanzu idan aka samu wannan aka sha, jini zai ƙaru cikin minti 15. Shi yasa yanzu idan matan da suka haihu da sauransu, za ka ga ana cewa mata sun sani a samu zogale a yi kodo da sauransu, duk dalili don jinin ne. Idan mutum ya yi accident ko kuma aka yi wani abu, jini ya ɗan zube, ta fanni mai sauƙi da kuma wanda za a samu a yi da wuri-wuri a mayar masa da jininsa, zogale ne. Shi yasa muke son kowane gida ya zamana akwai zogale. A India ana kiran zogale da home doctor, wato doktan gida kenan, abin da suke kiransa kenan, don yana amfani ma abubuwa da yawa da yawa. Shi yasa zogale na da amfani. Idan muka shuka su kuma, da Allah mu yi ƙoƙari mu tabbatar akan cewa sun tashi. ‘Ya'yansa za ka iya kai amfani da shi, yana saukar da siga na diabetes kenan. Fulawansa idan ka yi shayi, wannan ba su fara fulawa ba tukun, akwai amma fulawa farare wanda suke yi, fure fure farare ɗin nan, idan ka ɗiba ka wanke ka yi zuba ruwan zafi ka sha shayi, yana sauke blood pressure shi kuma, duka a zogale ɗin. Sai kuma lambo ɗinsa ɗin, kamar yadda na faɗa, akwai abin da muke ce vitamin C a cikin lemu. Vitamin C ɗin nan shine yanzu abin da ake ba kowane ne idan an batun COVID da mura da menene ɗin nan. To ita lemo tana da vitamin C sinadarai kaman guda bakwai. Zogalen da muke gani a gabanmu nan tana da sinadarai na vitamin C 17. Wato ina son gaya muku cewa yanzu inda ce za a ci nan kawai, nan inda na taɓa ɗin nan, inda za a wanke a ci yanzu, ya fi amfani a jiki dan ka sha lemo guda uku, wallahi summa tallahi. Haka wannan yake. To sai mu zo da wuri-wuri. Dogon yaro, neem tree, mu a turance muna ce masa Azadirachta indica. Amma akwai, yana da matsala guda ɗaya, don itace ne wanda iya da jealousy. Jealousy, menene jealousy?
Kishi.
Itace ne mai kishi sosai. Idan ka shuka shi, in ba 'ya'yansa ba, ba zai bar 'ya'yan kowane irin itace ya taso a karkashinsa ba. Don yana da wani sinadari a karkashinsa wanda yake zubawa a ƙasa, in ba 'ya'yansa ba, 'ya'yan kowane itace ba zai fita ba. Yanzu kamar nan, za ka iya ka shuka masara da sauransu, ba alherin da za ka samu. Amma kuma ita tana ba da bishiya mai kyau.
Kuma kwanaki ana amfani da shi don abin nan, hura wuta da sauransu. Da lokacin da muke ƙanana ba ma mai sare itace, dan idan aka kawo gida ma mata ba sa so su yi amfani da shi, don yana da wani irin ƙarni da ɗaci wanda har ana ce yana ɓata miya. Amma yanzu kan itace ko daga ina ne aka samu ana miya da shi. To kuma wannan dai mahogany muke kiransa, shine madaci. Madaci dai mun san amfaninsa ƙwarai da gaske. Itace ne wanda yau idan aka shuka shi, wallahi zai kai shekara 100 yana ba da lambu, shekara 100. Kuma ana ji a waƙoƙin Hausa ana ce a taɓa ka a shige ba yin abin da zai faru sai madaci kenan. Za ka ga an zo ana sassarewa ana magani da shi, amma ba ruwansa, kuma har yanzu sai ya sake fita da sauransu. Ina son ba da tarihin mahogany ɗin nan kaɗan. Sardaunan Sokoto da zai buɗe university ɗin Ahmadu Bello University Zaria, da aka ce ana neman fili, sai aka ce za a faro daga Zaria. Wurin da aka nuna musu suka ce yayi kaɗan. Sai Sardauna ya ce daga Zaria zuwa Funtuwa duk ya ba su. Idan ya ishe su, ya ishe su, idan bai ishe su ba su shige har Katsina. To abin da suka fara yi, abin da mu kuma an jima kaɗan za mu yi. Sardauna sai ya ce a samo masa itatuwan da za su daɗe. Yanzu shi yasa duk wanda ya san Zaria, idan kana shige ta gaban ABU, kana zuwa ta Shika, za ka je ta Napoli, duka za ka ga madaci manya-manya wanda mutum ɗaya ba zai iya runguma ba. Duk su Sardaunan ne suka shuka, kuma kamar haka ne suka shuka. So yau idan muka shuka za mu yi tarihi. Mu ma nan tsangaya mu na Faculty of Agriculture, abin da muke so mu yi, an fara ginin faculty ɗin, amma muna son itatuwanmu su fara fitowa kafin gini ya tashi. Mu ma yanzu idan muka tashi daga nan 11 za mu shiga mu ma mu yi namu shuke-shuken. A ciki abin da za mu shuka akwai shi madaci ɗin. To a ƙarshe gaskiya, idan aka ba mutane itatuwa, ba ba su ruwan da za su kula da itatuwan ba, aikin banza ne. Dan idan ba famfo a unguwanka, ba ruwa kusa da ku, kuma itatuwa ba za su yi da ruwa ba. Idan yara suna tafiya kusan rabin kilomita su ɗebo ruwa su zo, idan aka zo ruwa abin nan bucket ɗaya za a raba gida uku ne, a ba matan gidan rabi, ko kuma a sha rabi, ko kuma a ba itatuwa rabi, ko kuma idan akwai dawakai a ba su rabi. Ba zai yiwu haka ba. Babban matsalan da ake samu a Najeriya na shuka itatuwa shine babu ruwa. Kuma ruwa idan babu, yanzu muna da damuna kusan wata 1 da wani abu, ba matsala za su tashi. Amma idan suka tashi rani ya zo, idan ba a ba su ruwa, wallahi summa tallahi dukkan mu taruwan mu ɗin nan mun yi aikin banza kenan. Don duk cikin su nan ba itacen da zai iya rayuwa babu ruwa sam sam. So wanda suka ba ku iri ɗin nan, idan ma ba su yi muku tallafin borehole ba, to ku gaya musu akan cewa suna da sauran aiki. Yanda suka kawo itatuwa ɗin nan, ya kamata su kawo borehole. Ba bulama fanuma ya? Idan ma ba borehole, ko rijiyar burtsatse ne, su yi muku wani abu. Dan in ba haka ba, shuka shi yanzu idan muka yi, idan muka bar shi bayan damuna, wallahi tafiya za su. Sai na uku kuma abu na ƙarshe, yara ga mu nan muna ganin su matasa. Wayannan itatuwan amanan ku ne, amanan ku ne. Dan Allah kar a je ana tuge su, amma ku dinga lura. Idan kuka fita daji kuna dinga kallo, idan kun ga ɗaya an cire, a zo a gaya ma mai anguwa. Idan kuka ga an fara taɓawa, a zo a gaya ma mai anguwa. Dan itace kamar ɗa ne na kowa. Idan ka ga yaro yana abin nan shiririta a kan hanya, ko ba naka ba ne, dole kai masa, ka ja kunnensa. To haka itatuwa suke. To a ƙarshe ina yi mana fatan alheri. Wannan fitinu-fitinu na wannan ƙasan, Allah Ubangiji ya yaye mana shi. Kuma abin da muka sa gaba, Allah ya mana jagora. Ku ubannin gari da kuma manyanmu, Allah Ubangiji ya ƙara muku basira. Su kuma matasanmu yara wanda suka sa wannan abin a zuci, ba su tuna sun je su yi picnic da kuɗin da aka ba su ba, sun je sun sayo wayannan abubuwan suka kawo, mu saka musu albarka. Allah ya musu albarka, Allah ya ɗaukaka su. Wanda suke cikin karatu yanzu, Allah ya sa su gama karatunsu lafiya. Wanda kuma suna kan shiga university, mu muna nan muna jiran su da chalk ɗinmu da jan biro ɗinmu. Allah ya kawo su lami lafiya. Sai kuma sauran yaranmu ƙanana ga su nan ina ganin su, su ma duk Allah ya musu albarka.
To, bari in gama da kai, zo, zo mana, zo, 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 zo. Bari in gama da kai. Ka yi dariya mana, na ga kana ɗan murmushi. Sunanka? Ali, mai babban suna kenan. To, wane makaranta kake? Ha? Bakar Ali? To, shi ne a nan? To, shi kenan, yanzu idan ka girma ka je university, me kake so ka karanta? Me kake so ka zama a rayuwa? Me kake son ka zama? Me kake so ka karanta a university? Likita. Amma fa ni ina tsoron allura, ba za ka faɗa mini allura ba. Allah ya ma albarka. To, salamu alaikum wa rahmatullahi.